Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karanto Amina Mamar Sukuwa. A yau muna Talata, 7 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan jefiyar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta buƙaci ƙasashen Iran da Isra'ila da su yi haƙuri da juna. Ma'aikatar ta bayyana cewa a cikin wannan lokacin ya zama wajibi ƙasashen biyu su yi tunani akan ƙudurin da ƙasashen duniya suka ɗauka na warware rikice-rikice cikin lumana domin a ci gaba da zaman lafiya da tsaro a duniya. A nan kuma, tsohon hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, ya magantu kan dakatar da Abdullahi Umar Ganduje da jam'iyyar APC ta yi. Ahmad ya ce idan har wannan dakatarwar ta tabbata, to babu shakka akwai wani lauje cikin naɗi, kuma abin da ya faru da Adam Oshiomhole ne zai faru da Ganduje. Kayayyaki a Najeriya na ci gaba da yin tashin gwauron zabi zuwa kashi 33.20 a watan Maris na shekarar 2024 daga kashi 31.70 cikin ɗari a watan Fabrairu. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana haka a cikin rahotonta na ƙididdigar farashin kayayyakin masarufi wanda ke nuna sauyin farashin kayayyakin a ranar Litinin. Gwamnan jihar Niger Umar Bago ya ba da umarni ga jami'an tsaro su harbe duk wani ɗan dabar da yake ɗauke da makami ko yayi yunƙurin kawo rashin zaman lafiya a jihar. Bago ya bayyana hakan a wajen bikin sallah wanda tsohon gwamnan jihar Babangida Aliyu ya shirya a Minna, babban birnin jihar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce tallafin man fetur ya dawo, amma yawancin 'yan Najeriya ba su san da haka ba. Da yake amsa tambayar manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Litinin, El-Rufa'i ya ce gwamnatin tarayya tana biyan kuɗin tallafin fiye da lokacin baya. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Muhammad Tudun Fulani ya sada ni da ku. Sunana Amina Tar Mamar Suwa nake cewa mene lafiya.